من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya amince rayuwarmu ta kawo yau a wannan yammaci na yau, yammacin Talata, daren Laraba, wanda shine yammaci na 30 daidai ga watan biyu na Musulunci, watan Safar. Daga yau ya ƙare, domin shi baya yin ziyada, baya yin ziyada. Wata ne mai hankali, ba mahaukacin wata ba ne. Baya 31, baya kuma tsayawa 28. Wata ne mai asali. Yau 30 daidai yake, kuma hijira ta Annabi sallallahu tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 3 ga watan tara na kalanda, watan da ke ƙarawa kuma yake ragewa, yana ƙari ya wuce iyaka, domin shi wata ne na mutane, wata ne na mutane, ba watan Allah ba. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce game da Alƙur'ani: walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da Alƙur'ani daga wajen wani halitta yake, wajen wani ɗan adam yake, wajen wani bawa yake, da an samu saɓani daban-daban, canje-canje kala-kala. Da yake shi watan Alƙur'ani wata ne na Allah, kaga shi ko dai ya 29, in aka kasa ganin shi a 29, to a cika ya zama 30. To yau 30 gare shi. Shi kawai wancan yau 3 gare shi, wata na tara, watan September kenan ko? September, September, subhanallahi. Miladi Annabi Isa dan Maryam 2024 in ya inganta. Irin wannan yammaci na yau, yammaci ne wanda muke karatun a fiqihu a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, na babban malami Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kanshi. In ba a manta, muna cikin babin da ke bayani dangane da abin da ya shahi gado, fara'id kenan ko? Wannan babi da yake bayani dangane da abin da ya shahi gado, mun karanto hadisai daban-daban, hadisai ɗai-ɗai-ɗai. Ina ga hadisan suna da yawa. Muka tsaya daidai hadisin Abi Umama ibn Sahal, inda yake cewa: kataba ma'i Umar radiyallahu ta'ala anhu ila Abi Ubaida radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: الله ورسوله مولى من لا مولى له، والخال وارث من لا وارث له. Wannan hadisin kanshi muka tuƙe lokacin da ya gabata. Yau za mu ci gaba ga hadisin Jabir. وعن جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استهل المولود ورث ورث. إذا استهل المولود ورث. واو فتحة، راء كسرة، ثاء فتحة. Waritha.
Rawahu Abu Dawud, haka ne? Wa sahahahu Ibn Hibbana. Ko akwai saɓani?
هناك شك عند الراء.
Eh?
عند الراء.
Wurrisa aka ce ko? Wurrisa gana ko? Wurrisa. Ta wurrisa da warisa akwai bambanci. Wurrisa za a gaje shi, warisa zai yi gado. Kaga akwai ɗan bambanci. Ta wannan hadisi na Jabir ɗan Abdullahi ana magana ne dama kan gado. Gado da yawa an taso a ƙasar Hausa akan tauye wa'yansu game da gado, akan cinye haƙoƙansu, la'alla ko rashin sani ne ko kuma son zuciya, ɗayan biyu. Jabir ɗan Abdullahi ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idhastahalla mauludu, idan har jariri, abin haihuwa shine maulud, idan har jariri istahalla, ya'ani sarihan, istahalla sarihan, yayi irin kururuwan nan da jariri ke in ya aka haife shi, yayi kuka kenan ko? To idan har jariri yayi kururuwa, warisa, to zai yi gado. Warisa, zai yi gado. Jama'an ji shi kuwa? Bari mu je wajen abin nan ɗin shi. Idhastahalla da aka ce, ai rafa'a sautahu bi an sarakha wa baka. Idhastahalla, ya daga muryar shi sama, ya yi irin kururuwan da jariri ke, ya kwala kuka, to wannan yana da rayuwa. Jama'a, an ji shi da kyau? Wa baka, to sai aka ce waritha, za a ba shi gado, zai yi gado, zai yi gado. Jama'an jiya? Bilbina'i lil maf'uli min at-tawrithi, game da gado. Ay yuj'alu warithan, za a sanya shi matsayin mai gado. Wal muradu, abin da ake ni, annal mauluda, tabbas abin haihuwa, jaririn da aka haifa, idza wulida, in har an haife shi, hayyan, yana da rayuwa, summa mata, bayan yana da rayuwa kuma sai ya mutu, yurasu, yurasu, za a gaje shi. An gane? Ko ka ce yurasu, zai yi gado, yurasu, zai yi gado. Walaisal istihlal sharɗan littaurithi, amma yin kururuwar jariri, a ce ai yaron ya yi kuka da aka haife shi, ba sharaɗi ba ne game da tabbatar mashi da gado. Ba dole sai ya yi kururuwa ba, ma'ana ba sai ya yi kuka ba za a gane cewa e zai yi gado. Ba sharaɗi ba ne a ce sai ya yi kuka. Wa inna ma hasala bizikiri, kawai an ambace shi ne da cewa istahalla sarihan, li'anna tifla, domin jariri, yastahillu halal infisali fil aghlab, mafi rinjaye abinda aka fi sani in an fi jariri ya kwala kuka. Da aka gama aka ga likitoci har sai su doddoke shi in bai yi kuka ba, su doddoke shi da baya dan ya mi, dan ya kuka. Saboda ya kuka shine sa suke dan dudduka shi ɗin nan. To amma ba sharaɗi ba ne dole sai ya yi kukan. Ga mafi rinjayen magana, Wa huwa amaratun tadullu ala hayatihi. Wannan wani al'amari ne wanda yake nuna cewa an haife shi yana da rayuwa, yana da rayuwa, an haife shi yana da rayuwa. Wani dalili ne da ake gane cewa an haife shi yana da rayuwa. Fahimtum? Falau alima hayatahu bi amrin akhara siwal istihlali, da za a gane cewa wannan jaririn an haife shi yana da rayuwa ba tare da yayi kururuwa ba, bai yi kuka ba ko alama, amma an san cewa sadda aka haife shi lalle yana da rayuwa. Ya za a gane? Kaman an haifi jariri sai ya atishawa, kal'udas, kamar yin atishawa, awit tanaffus, ko an haife shi sai aka ga yayi numfashi ya nisa amma bai yi kuka ba, awil harakati addalatu ala alhaya, ko ya dan motsa a gane motsawa da za a gane, za a tabbatar da cewa lallai wannan yaron an haife shi yana da rayuwa amma bai yi kuka ba. Ya kafi zalika fi tawrithihi, wannan ya isa a ce yayi gado. Jama'a, mun gane abin da aka faɗi ko? Yawwa. Saboda haka mi an ma'ana magana akan gadon wannan yaro ɗin, da za a ce wane ya mutu ya ba ‘ya'ya da mata, matan kuma akwai masu ciki, ai kaga sai a saurara a ga me za su haifa. To yayin da suka mace ta haihu, ta haifi ɗan da rai, in ta haife shi da rai, to lalle yana da gadon uban shi. Amma sai aka yi mata tiyata aka ɗauko jaririn matacce, ya riga ya mutu a cikin ciki, da shi da baban shi an san wane ne ya riga mutuwa. Saboda haka kaga ba maganan gado ga wanda aka haifa matacce. Amma in dai an haifi jariri da rayuwa, to zai yi gado, zai gaji haƙƙin shi daga mahaifan shi. Na'am, jama'a, mun gane shi ko? Sai hadisi na gaba. Wa an Amr bin Shu'aib, hadisi daga Amr dan Shu'aib, an abihi an jaddihi radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama laysa lil qatil min al mirath shay'un. Rawahu an-Nasa'i wa ad-Daraqutni wa qawwahu Ibn Abd al-Barr wa a'allahu an-Nasa'i was-sawabu waqafahu ala Amr, ala Amr. To shi kuma wanga hadisi akwai da yawa mutanen da su abin da baba ya tara ko mama ta tara shi suke kallo, ba sa kallon rayuwarsu, ba sa kallon ci gaban su, a'a, menene baba ya tara. Don haka idan ma baba ya mutu ba za su ji haushi ba, su ko alama ba su jin ciwo a zuciyarsu, ba sa yin kuka, ba ruwansu da kuka. In ma ka ga yana kuka, to na ganin mutane ne, don kada a ce ai bai yi kuka ba, amma daɗi yake ji a cikin zuciyar shi. Da yawa ake samun wannan. To ai wannan mai sauƙi ne. Akwai wanda yake kashe uban shi saboda dukiya ko saboda gadon mulki. Akwai mai kashe uwar shi saboda ya gaje dukiyai. Da yawa an gwada muna wani Bafulatani, a yi haƙuri, wani Bafulatani ya yi ƙoƙari ya kashe uban shi don mi? Saboda shanu, don ya tafi da garken shanu. Kuma da ya kashe shi, ya kwashe shanu ya tafiye shi da su, ya kwashe shanu ya tafi da shi. To da yawa mutum yake wato yake kashe abin gadon shi. Da haka kuke ganin masu kuɗi galibinsu ba a bari 'ya'yansu su je jinya su a asibiti, ba a bari, sai a samu waɗansu daban waɗanda ba su da alaƙa da shi, a ɗauke su a riƙa biyan su don su yi jinyar wannan bawan Allah. Don da mata Wani lokaci da matarka da 'ya'yanka, wani lokaci ba a barin su su yi jinyarka. Don haka Allah ya ce aduwan lakum, inna min azwajikum wa abana'ikum wa auladikum aduwan lakum. Fitina ko? To duk dai fitina. Mata da 'ya'ya galibinsu, ba ce duka ba, galibinsu fitina ne, mafi yawansu fitina ne. Allah ka shirya muna 'ya'yan da ka ba mu baki ɗaya. Hadithi daga Amr ɗan Shu'aibu, kuma shi Amr ɗan Shu'aibu ya samu labari daga baban shi, baban shi ya samu daga kakan shi. Kaga hawa nawa kenan? Hawa uku. Radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi ƙara masa yarda, shi Amr ɗan Shu'aib. Kala, Amr ɗan Shu'aib yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya ce laysa lil qatil min al mirathi shay'un. Laysa shay'un, babu wani abu, min al mirathi, na gado da za a bayar lil qatili, ga wanda ya kashe abin gadon shi. Ɗa ne ya kashe uban shi, to shi wannan ɗan ba za a raba dukiyar uban a bashi ba matsayin gado ko alama. Na'am, na'am. Ɗa idan ya kashe uban shi saboda dukiya, ba a bashi gado. Hakanan ɗa idan ya kashe mamashi saboda ya gaji abin da ta bari, to sai a hana shi gadon gaba ɗaya, ya ma yi nisa da shi gaba ɗaya, dukiya ko kaɗan ba za a bashi ba. Rawahu Nasa'i wa Dara Qutni wa qawwahu Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr ya ƙarfafa hadisin, amma Imamun Nasa'i har yanzu ya illanta hadisi, ya ce hadisi ne mai illa. Amma wasawabu, abinda a daidai gaba ɗayan waɗancan maganganu, abinda ya hidacewa a ce hadisin mauƙufi ne ga shi Amur, ba daga Annabi yake ba, daga Amru yake. Amru kau sahabi ne. Jama'a, mun jiya? To wannan yana gwada mana cewa duk wanda za ya gaje ka, to wajibi ne ya tattali rayuwarka, ya tattali rayuwarka. Sai dai idan Allah ya tsaye da rayuwar bakin inda ya tsaida ta, to shikenan ta tsaya, sai a raba gado a bashi. Amma matuƙar yana da sa hannu, yana da koda ta hanyar ba da wani mummunan magani ne, ko ta hanyar ɗaukan makami ne, ko ta hanyar haɗa kai da 'yan ta'adda ne, to har yanzu dai ba za a bashi gado ba. Ana samun gane. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما أحرز الوالد أو الولد فهو لعصبته من كان. رواه أبو داود والنسائي وابن ماجه وصححه ابن المديني وابن عبد البر. سيدنا عمر dan Khattabi, Allah shi ƙara masa yarda, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, kaga manya kenan, jiye da kunnuwan shi, kaga yana kusa kenan ko, ga shi ga manzon Allah, ya ji yana cewa ma ahrazal walidu, duk abin da mahaifi ya tattara, walid, duk abin da mahaifi ya tattara, wamtalaka, ya mallaka, awil waladu, ko kuma duk abin da ɗa ya tattara ko ya mallake shi, fahuwa, to shi wannan abun, Li'asabatihi man kana, yana nan ga asiban shi, wannan abun haƙƙi ne ga asiban shi. Duk yadda kake dai, ai sai ka bar duniya, ko kai ne wa dai sai an yi ba da kai ba wata rana. Ɗan abun nan da ka bari to ya tabbata ga asibanka, ma'ana warathatahu, masu gadon shi, za a kasa a basu. Kuma duk yadda suke, duk yadda suke, kar ka ɗauko wancan maganar ta baya ka ce har dai wanda ya haihi mutumin da ba musulmi ba. A'a, ba banda wannan. Ai wanda ba musulmi baya gadon musulmi. Hakanan wanda ya kashe wanda zai gada, shi ma ba a bashi gado. Amma man kan ɗin da aka ce maza ne su ko mata ne su, manya ne su ko ƙanana ne su, duk dai yadda duk suke, to abin da ya tattara ya tanada ya mallaka sai a raba, nasu ne, ba wani wanda zai zo ya shiga gabansu. Ai an san abin da ake ce ma asibci ko? Asibci mun faɗe shi can baya, mun faɗe shi can baya. Mutumin da ya mutu ya bar ɗiya mace guda biyu, kuma ya bawa aka ce can baya banda ɗiya mace, ya bar kaka guda ɗaya ko kuma da yawa, sai a kasa nawa? A kasa shida, sai a ba matan, ‘ya'ya matan kaso biyu, sai a ba su kaso biyu. Ya zama sauran kaso cikin shida an ɗauke guda huɗu, cikin shida an ɗauke huɗu, saura nawa? To biyun sai a ɗauki guda sai a ba kaka, a ce wannan gudan naka ne. To kuma har ya tahi sai aka ce dawo zo, wannan ɗayan ma gashi, amma ba irin na ɗazu ba ne, wannan na asibci ne. To wannan shine asibi. Da haka uba yana zama asibi, kuma ɗa ma yana zama asibi. Dukkaninsu, ɗa a dukiyar baban shi yana iya kwashewa gaba ɗaya, ya mallake ta duka, in ba duk wanda za a raba a ba, shi duka yana iya mallake ta, ba raban baitul mali a cikin dukiyar baban shi. Haka nan uba idan yana da rayuwa, ba a ɗaukar dukiyar ɗan shi a ce za a kai baitul mali, yana iya kwashe ta duka idan ba wani wanda zai gada, gaba ɗaya shi yana iya kwashe dukiyar ɗan shi, ya riƙe duka in ba wani wanda za a ba. Na'am jama'a, mun ji. Rawahu Abu Dauda wa Nasa'i wa Ibn Majah wa sahahu Ibn al-Madini. Ibn al-Madini ya inganta hadisin da Ibn Abdul Barri.
Ba.
Eh, in ba ni musulunci, a yi magana da ƙarfi, ba na jin sosai. Baitulmal, eh, yanzu babu. Anya yanzu babu baitulmali ko? Eh, to ni dai na ga Sokoto suna da kwamitin waƙafi da zakka, zakka da waƙafi. Kaga shi ma baitul mali. Alhaji, nan masallacin babu asusun baitul mali? Babu baitul mali na nan masallacin? Asusun baitul mali.
Duk aikin da za a yi addini shi ne baitul mali a
Yawwa, inda akwai wani asusu da aka tsara, kaga kamar Dutse Alhaji akwai DMC, akwai DMC. To wannan DMC din, inda an tsare, an riƙe, an tattala, matsayin baitul mali take.
Domin DMC ɗin nan asusu ne wanda aka tsara shi, aka shirya shi don yi wa addini aiki, tun daga makabarta har zuwa hanya ba a bari ba duka. Wa'yansu ma idan ba sa da lafiya ko kuma ana buƙata a tallafa masu a rayuwa, duka za a iya amfani da wannan asusu don a tallafa masu. Kaga ana iya ce mashi baitulmal, baitulmal, ɗakin dukiya, duk ana iya ce mashi haka.
A yanzu idan baka samu hakikanin bitar mali ba, ka samu ka ba wa ƙungiyar addini.
Yawwa, idan mutum bai samu haƙiƙanin irin wancan baitulmal da ake haɗi, wancan na wa'yancan mutanen waɗanda sun bambanta da mu ba, eh, sahabbai ai sun bambanta da mu ko? Don ba a samu irin wancan ba, to aka samu wata ƙungiya mai da'awa bisa addini, tana kira zuwa ga addinin musulunci kuma da gaske take yi, aka lura da tsarin ta, tsari ne wanda ya dace da Alƙur'ani da sunna, ana iya ɗauka a zuba a asusunta, duka ya yi daidai. Allah ya sa mun gane. Sai wani hadisi: wa ana Abdullahi ibn Amr Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama: alwala'u lahamatun kalahamatin nasabi, la yuba'u wa la yuhabu. Rawahu al-Hakim min tariqi Shafi'i an Muhammad ibn al-Hasan an Abi Yusuf, wa sahahahu Ibn Hibbana wa allahu al-Baihaqi. Na'am. Hadithi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara masu yarda baki ɗaya. Abdullahi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alwala'u, alwala'u, walitti, walitti na, wato na ‘yanci. Misali, baba yana da baiwa ko yana da bawa, wane ne waliyin wannan bawa? Shi ba shi baban ko? Yawwa. To sai baban ya rasu, waliccin wannan bawan ya koma ga wa? Ga ɗan shi. Yawwa, shi ake magana kan shi. Alwala'u, walicci, lahamatun, wata kusanci ce ko wata alaƙa ce ko allaham, ma'anar laham tsoka. Yawwa, to kusanci, alƙaraba, kusantaka, ko ka ce al'alaƙa, wata irin alaƙa ce wadda take kalahamatin nasabi, kamar alaƙa ta nasaba ta jini, kamar alaƙa ta jini. Ɗan uwanka na jini ai yana da alaƙa da kai ko? Haka nan wanda yake bawa ne ga babanka, sai baba ya mutu, yanzu wannan bawan, waliccin wannan bawan ya koma gare ka. Kuma shi wannan walicci ɗin la ba'u, ba a sayar da shi. Walicci ɗin, shi walicin, ba wai bawan ba fa, shi walicin ba a sayar da shi. Kuma wala yuhabu, ba a ba da shi kyauta. Walicin bawan nan naune, amma na ban maka walicin shi, na baka walicin shi kyauta. Eh, a'a, ba a yi. Ko ka zo in saida ma walicin wannan bawan, ba zai yiwu ba. Ba a ba da walici kyauta ko ba a sayarwa.